أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda unwanin rubutuna ya nuna, akwai wani ɗan uwa wanda zan iya ambata shi da masoyi daga cikin 'yan uwanmu musulmi mai bin firka ta Wahabiyya, wanda ake ambata da Asadu Sunna. Yau Allah ya albarkace mu a wannan rana ta Litinin, rana mai albarka, 30 ga watan uku, wato watan March a watan Bature 2020, 6 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi alaihi salatu wasalam 1441. Allah ya albarkace mu da wata babbar kyauta daga wannan ɗan uwa wanda shine ainihin Asadus Sunna. Da wannan sunan na sanka, akar kalla kai afuwa, ban san sunan sosai ba, amma a matsayinka na ɗan uwa masoyi gare mu Tijjanawa, labudda zan nemi sunanka, za mu ƙulla sadaka, za mu ƙulla ƙawance da abota insha Allah. Allah ya saka maka da alkhairi. A Asadus Sunna a yau da daddaren nan yayi mana wata babbar kyauta. Yace sunanta Alhadiyatul Hadiya. Menene fi tari li ashabi tariqa Tijaniya ne ko menene ƙarshen abin dai kamar haka dai. Na dai riƙe Alhadiyatul Hadiya saboda gwabin kyautar, wai kyauta ce zai mana ta shirya. Mun gode a karɓa kalla, duk mutumin da yayi ƙoƙarin shiryar da kai, Allah ya saka masa da alkhairi. Malam Asadus Sunna ya yi maganganu masu daɗi, wallahi gwanin sha'awa, Allah ya saka masa da alkhairi, cewa asalin shi ma duk ilimin da ya samu daga ɗariƙar Tijjaniya ya same shi. Mun gode. Dama ai mu haka muke, mu ƙofar mu buɗe take, duk wanda ka ji ya zama wani, ai sai da ya zo wajen mu ya ɗan yi hidima, ya ɗan bi abin da ya bi, sannan zai samu. Saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana baiwa na cewa daman kusan alkhairi dai na ilimi, duk wanda ya san hatta musuluncin ma gabaki ɗaya, duk wanda yake da history, ko da aboko zai je karanta history, balle kuma a littattafan magabata musulmi, ya san ta sufaye aka samu musulunci. Duk ɗan boko ya san wannan, balle ma malamai. Ko ɗan boko ne mutum, ko sakandare yayi, ya san musulunci ya zo Afirka ne ta hannun sufaye. Kuma ba wanda zai dirasar musulunci ya ƙare bai yi maganan, bai samu labarin gudunmuwa da ɗariƙar Tijjaniya ta bayar ba da ɗariƙar Ƙadiriya a cikin yaɗa addinin musulunci. Kuma ba zai yi bai ƙare bai samu labarin shi Umar Futi ba, ɗaya daga cikin manyan halifofin Shehu Tijjani. Saboda haka Asadus Sunna, ko baka faɗa ba mun sani, amma mun gode da bayaninka na cewa a karatunka daga wajenmu ne ka same shi, ina nufin wajen malamanmu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya wa karatu albarka, Allah sa kuma an yi na ikhlasi, albarka Annabi. Allah kiyaye daga hadisin, daga ilimin can da Bukhari ya ambata a hadisin shi, man ta'allama al-ilma li yubahi bihi al-ulama'a aw li yumari bihi sufaha'a aw li yasrifa wujuhan nas ilayhi falyatabawwa maqadahu minan nari. Allah sa ba irin shi ba ne. Mun gode, mun gode Asadus Sunna. Bayanin ka na ga wani cewa ba za ka zage mu ba, a na san ai ba ka yi karatu gurin mu ka zage mu ba. In kai haka ai ka yi butulci a karwa kalla. Ai daman wanda ya maka alkhairi in ba gode masa ba, to ƙarshen dai rishin kirki shine kar ka zage shi ko da ba ka gode ba. Na san ba za ka zage mu ba ƙwarai da gaske. Allah ya saka malamanka da suka baka ilimi tun da karatun allo. Asadus Sunna ya ce a cikin tafiyan mu akwai abubuwa na bara gurbi. Wannan kam gaskiya ne ai, wallahi mun sani. Mun gode wa duk mutumin da zai zo mana da gudunmuwa wurin tsabtace tafiyar mu daga bara gurbi. Mu ma mun san da su a ciki. Kamar yadda Wannan ka'ida ce ta duk lokacin da jama'a ta yi yawa a cikin wata fahimta ko a cikin wata tafiya, lalle za a samu bara gurbi. A cikin gwamnati, duk gaskiyar mai jagoranci, za a iya samun wani wanda ba haka yake so ba. A komi akwai wannan. Sannan idan mu kalli musulunci ala ashakal am, sai mu ce aka kalla yanzu in kaga musulmi ya sha giya, sai ka ce haka musulunci ya koya mar, ko musulmi bar gurbi? In kaga musulmi ya yi zina, sai ka ce haka musulunci ya koya mar, ko za ka ambace shi musulmi bar gurbi? In kaga musulmi ya yi tsafi, sai ka ce masa ba musulmi ba, haka musulunci ya koya mar, ko dai musulmi ya sace kuɗin gwamnati, haka musulunci ya koya mar, ko musulmi bara gurbi? To idan muna kallon bara gurbi sai mu zagi tafiya ga baki ɗaya, shin ya zami da musulunci? Ko babu waɗannan, ko duk suna cikin koyarwar musulunci? In suna cikin koyarwar musulunci, wal iyaz billah. In ko ba sa cikin koyarwar musulunci, to tunda masu irin wannan halin sun shigo musulunci, in bar musuluncin kenan, shikenan a fita bar musulunci saboda bara gurbi? A karar kalla, ai ba zai yi ba. Muna tare da kai a cikin wannan, lalle akwai bara gurbi a ko ina, amma samun bara gurbi a tafiya fa baya sanyawa a ce wannan tafiya ta lalace duka. Da fatan an fahimci ni. A gurguje, bidiyon malam kyautan da ya yi mana bata yi tsawo ba, bata wuce ta minti 30 da ɗan wani abu ba. Kuskure ne a gurina ni a gurin yin tukwici in wuce wannan abin da aka bani kyauta, ko da yake karimi yana iyawa. Karimi kana iya ka bashi ₦100, in ya fi ƙarfin abin ya maka tukwicin ₦1000. Kana iya ka bashi ₦1000, in ya fi ƙarfin abin ya maka tukwicin 10,000 ko 100,000. Karimi kenan. To ko da bidiyo na ya ɗara naka tsawo, wato tukwici na ya ɗara kyautan ka tsawo, a yi haƙuri, wala Allah ko karamci ne irin namu da muka gada daga wajen waɗanda suka koya maka karatu. Haka suke waɗanda suke koya muku karatu, haka suke. Allah ya saka muku da alkhairi, mun gode. Malam Asadus Sunnah sai ce daga cikin bara gurbi a ɗariƙar Tijjaniya akwai masu ɓatanci wa janabin Sayyidina Rasulullahi. Wallahi haka ne, wallahi akwai, wallahi akwai, wallahi akwai. Sai dai dan inda muka sha bamban da malam da ya ce koyar da su aka yi a cikin littattafan Tijjaniya. Lokacin da ya faɗa ka sai ni gaba na faɗi a ɗariƙar Tijjaniya, ashe wannan abun a littattafan ɗariƙa suke. Sai na ji gaba na ya faɗi, na ce subhanallahi, mu mun zaci lalatattun cikin su ne suke irin wannan halin, su zaɓaɓɓun ba halin su kenan ba. Sai gaba na ya faɗi, na ce to ina aka samo zaɓaɓɓu kuma daga cikin Tijjaniya suna koyar da ɓatanci wa Annabi sallallahu alaihi wasallama? To da na ga ya ɗauko littattafai yana karanto abubuwan da ya gani, sai na ji daɗi, ashe yaban mu ne zai yi. Wato yana so ya gaya mana su zaɓaɓɓun na ɗariƙa suna nan, su ne ahlus sunna, su ne ahlus sunna, akwai waɗansu kuma suna nan ɓata gari a gefe. To sai hankali na ya kwanta, ashe yana so ya ƙara taya mu ne, kuma ya ƙara nuna wa duniya cewa zaɓaɓɓu daga cikin malamai, zaɓaɓɓu daga ɗariƙar Tijjaniya ahlus sunna ne, sai dai ɓata garin cikinsu. To haka kalla, muna godiya da ƙoƙarin ka na rabe tafiyar mu da ɓata gari. Duk wanda zai ba mu wannan gudunmawa, kuma na san ai kai dole ka taimaki Tijjaniya tun da karatunka daga Tijjaniya ka same shi, ai gidanku ne. Aka kalla, in kaga gidanku zai lalace, zai kama da wuta, ai dole ka tallafa masa. Na ji daɗi ƙwarai da maganganunka. Abin da yasa na ce ka faɗa cewa yan ɗariƙa ahlus sunna ne, tun da ka kawo a cikin tafsirin Shehu, kace yanzu misali wannan sunnar ta ɗage wando, ‘yan ɗariƙa suna yawan zaginta, amma ga ta a littafin Shehu Ibrahim. Kaga wato ma'anan shi, duk wanda ya zagi wannan sunnar ta ɗage wando baya shi yana cikin waɗancan bargurbin na cikin ɗariƙa, saboda ga koyarwa jagororin Shehu Ibrahim ya tabbatar da akwai ta, har ma ka kawo a cikin tafsirin shi fi Riyadut Tafsir a juz'in ƙarshe. Kaga wannan misali yayi kyau, yayi daɗi. Sai ka ce kuma ka samu a Muniyatul Murid, Muniyatul Murid, cewa akwai maganganu waɗanda a cikinsu ake koyar da yi wa Annabi ɓatanci. Nan ma sai gaba na faɗi subhanallah, subhanallah. Muniyatul Murid ɗaya daga manyan jagorori mutanen Magariba ne ya yi shi, waɗanda a ƙasar da Shehu Tijjani ya rayu ya fati kenan. Bai kamata a ce an samu abin da zai koyar da mutane ɓatanci ba. Sai ka kawo wasu nukuɗoɗi wanda ka ce a cikin Muniyatul Murid ka gani, wanda daga cikin nukudodin da ka kawo ka ce wai su ne a tunaninka akar kalla suke koyar da yi wa Annabi ɓatanci. Ka ce an kawo cewa muridi na tarbiyya in ya zo zai yi tarbiyya wurin shehin shi, wurin shehu tarbiyyati, a matsayinka na muridu tarbiyyati, sun ɗora ma sharuɗa cewa wai na farko duk abin da shehinka zai yi kar ka tambaye shi, ko menene kar ka tambaye shehinka komai. Ka ce haka suka ɗora a Muniyatul Murid ka gani, kuma tana nan haka suka rubuta, gaskiyan su, Allah ya saka da alkhairi. Sai ka ce kuma sun ce muridi ya zama mai miƙa wuya ne ga shehin shi, mai hidima da jiki da jika, kuma a Muniyatul Muridi ne.
Sai ka ce haka nan ne, ya zama hadimi mai miƙa wuya, kar yayi gardama, mustasliman, ya miƙa wuyan shi, munqadan, kawai ya zama abin jawuwa ne shi. Ka faɗa haka, eh, wannan masu rubuta. To sai ka ƙara duk in ka faɗa nukuda kafin ka faɗa sai na ji a ita ce wanda aka ce muridi ya sabawa ya yi batanci ga annabi. Sai in ji a wannan biyun dai ba a faɗa ba. Sun ce sharaɗin farko dai in ka tashi bin shehin ka, ka bi shi, kar ka mai tambaya cikin abin da ya faɗa, cikin abin da ya aikata duka, kar ka tambaye shi komai cikin abin da ya aikata, kawai ka samu ido tun da ka zo tarbiyya ne, ka zo tarbiyya. Sai na ce to wannan bai cikin abin da a nan ba a ce ya sabawa annabi ba. Sai ka ce ya ce ya zama mai miƙa wuya, kar ya zama mai gardama, duk abin da aka ce mai ya ce to. Sai na ce okay, to nan ma ba shine nukudar da aka ce a gaya wa annabi magana ba. Sai ka kawo ka ce kuma cewa kar ya yi itirazin abin da shehin shi aikata, ko mi shehi ya aikata, ko da wannan abin zahirin shi zunubi ne, shi muridin kai ya tanka. Wannan ma sai na ce okay, eh, ai ba nan ba ne wajen yi wa annabin batanci. Sai ka ce sannan ya umarci muridi cewa wai sai suka ce wai misali ko da shehi zai ce faɗa tanda, to muridin ya je ya faɗa. Wannan a matsayin misali, ba wai suna cewa ya faɗa tanda ba ne, dan ba muridin da ya taɓa zuwa tarbiyya aka ce masa ya faɗa tanda, ba a yi. A wai a matsayin dai imtisal amri wannan shehin nashi, ko da a misali ne, da zai yiwu ba, ma'anan shi ba zai yiwu ba ne, to da zai yiwu, ana nufin ba zai yiwu, amma ko da zai yi za a ce kai. Misali ne kawai wannan. Shi ko ai bil misali ya tadhihul maqal, ana faɗin misali ne dan bayani ya ƙara fitowa fili, ba dan wai abun ya abku ba. Abinda ma baya abu kuwa ne sai a sa misali da wani abu da shi, abinda aka kasa gane shi sai a buga misali da wani abu. Na ce to nan ma ba shi ba ne. Sai ka ce sannan suna cewa wai kar ka auri mata shehinka, ko ya sake ta ko ya mutu shehinka ne, to kar ka auri mata shi, in dai ya sake ta ko ya mutu ya bari, kai ladabi kar ka aura. Sai ka ce kuma ka gama da matsalar Muniyatul Muridi. Sai na ce to ai ni a nan malam bai kawo guraren da ya ce da mai Muniyatul Muridi ya ce awa annabi batanci ba, kawai dai ya faɗi wasu sharɗa ne na tarbiyya. Sai kuma malam ya ce a ƙarshe sai ce sun faɗi wannan, sun ce kamar yadda Khidir da Annabi Musa abin ya faru, kamar dai wanda ya kalli kisar Khidir da Annabi Musa zai iske haka. Ashe malam a nan abin da yake so ya faɗa wa sauran masu zagin 'yan ɗariƙa suna cewa kaza, suna cewa kaza, yana so ce duk waɗannan hujjojin ma fa suna cikin Ƙur'ani. Su 'yan ɗariƙa da duk abin da za su yi a Ƙur'ani da hadisi suke samowa. So da haka duk wannan hujjojin suna cikin Ƙur'ani ne, shi yasa ya ce mu je mu duba wannan kissar. To na san da yawa 'yan uwa masu sauraron ka akramakallah ba su san wannan kissar ba, kuma kai a karamci irin naka na san ba dan da gudun lokaci ba da ka musu fashin baki, ka kawo ayoyin da suka taro wannan kissar da kake so ka nuna. To zan yi a gurguje in ɗan ƙara bayanin wannan ayoyin da ka ce lallai ishara zuwa gare su ne. Eh, haka nan ne. Mahallin cewa idan ka zo a matsayinka na muridu tarbiyya ta gurin shehi, kar ka tambaye shi komai. Malam ya ce lallai a cikin kisar Khidir da Annabi Musa haka nan ne, yana cikin Suratul Kahfi. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wasallam, ni zan karanta ayoyin ina fassarawa dai a gurguje ko bakin gwargwadon fahimta ta, dan na manta da farko malam ya ce su fa malamai ne, ba fa karatun hand out suka yi ba, su karatu fa sosai fa. To anan ne ma sai na ce ko da yake babban malami irin wannan wanda suka yi karatu sosai, manya manyan malamai, ba iri na ya kamata in yi tukuici ba, amma duk da haka ya afuwa in an samu wasu malamai manya waɗanda za su yi tukuicin, ni sai in koma gefe. Amma dai ina so in faɗa ni ba malami ba ne, wallahi ni ba malami ba, ba abin da na sani. So da haka za a iya yiwuwa cikin abin da zan yi bayani ma a ta samun kurakurai, saboda ni ba malami ne, almajiri ne. Aka rauka Allah afuwan dai na yi karambani, abin da yasa jin daɗin hadiyar da kyautar da kamar ne ya sanya na yi maza in yi tukuici. Na san dai waɗanda za su tukuicin ma kila suna nan tafi, amma ni na ji daɗin hadiyar naka aka rauka Allah. To anan Annabi Musa da ya zo ya samu Khidir, asalinta shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana wa'azi, kamar yadda hadisin Bukhari ya faɗa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana wa'azi, sai aka tambaye shi aka ce wai shin a duniya akwai wanda ya kai ka ilimi? Sai ce ai babu. To wannan babun shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ai ya kamata a ce Musa ya mai da lamarin ga Allah, sai ce Allah ne masani, sai ce a kawai babu. To wannan babun sai Allah ce a akwai wani bawa na, ka je ka same shi kai karatu. Nan ne asalin kissa. Sai Annabi Musa ya tafi da shi da yaron shi, hadimin shi, shi ma dan yana da hadimi, shine Yusha'u bin Nun. Suka tafi tare da Yusha'u. Da suka je a bakin gaba inda aka haɗu da Annabi Musa da Khidir da Yusha'u. Yusha'u kai koma, Dan nima yanzu zan koma almajirin wani ne, ka iya komawa. Duk da sarihin nassi bai tabbatar da cewa babu inda aya ta ce Annabi Musa ya ce wa Khidir Yusha'u ya koma, amma in ka kalli labarin tafiyar zaka san yanzu su biyu ne suke tafiya. Dan da Yusha'u yana nan za su zama su uku ne. To da sun kai su uku za a riƙa bada labari ne da sigar jam'i. Amma inda aka faɗa hatta iza rakiba fi safinati fanṭalaqa hatta iza ataya ahla qaryatin laqiya gulaman rakiba in talaka, kenan an sallamu Yusha'u. Yanzu da Annabi Musa da Khidir ne kawai ake tafiya. To shi ya sanya nan malamai suka ce to daga nan ne aka sallami Yusha'u. Annabi Musa da ya zo ya samu Khidir ya ce masa halatta bi uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, gafarta malam, ko ka bani dama in bi ka, ina so ka ilmantar da ni daga abin da Allah ya baka na ilimin shari'a na rushudu. Akwai bambanci tsakanin da zan yi basdi ba ne, ina da dan yin wannan malam shi ya kamata ya basaɗa muku wannan. Huda aiki ne na annabawa a shiryar da kai zuwa da'iratul Islam. Rushudu a gyara zukatanka, a gyara ɗabi'unka, a gyara halayenka, ka zama musulmi kamili, mumini kamili, muhsini kamili, a bisa wancan hadisin na akhbirni anil Islami, akhbirni anil imani, akhbirni anil ihsani. Shine ake yin rushudu. Musulmi ne ake kamawa a yi irshadin shi zuwa ga abin da yake alkhairin shi. To shine sai ce kenan Annabi Musa, dan abin da zai tabbatar maka da haka, shi Annabi Musa ai ya zo da addini, ashe yana da huda. Huda yanzu rushudu yake buƙata, rushudu. Shi yasa ce halatta bi uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Zai tarbiya, zai tarbiya kenan. Ya zama muridu tarbiyati a nan. Khidir shine shehin shi na tarbiya, kuma Allah ya ce ya zo yayi. Abinda Khidir ya fara faɗa mar cewa yayi, fa in ittaba'tani fala tas'alanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. Kuji nukuda ta farko da Malam Asadus Sunnah ya faɗa cewa sun ce duk muridu tarbiyati idan ya bi shehin shi kar ya tambaye shi komai sai abin da shehin ya ce masa. Kar ya tambaye shehi komai. Ai haka aka faɗa Annabi Musa, fala tasalanni an shay'in, kar mu in ana bin mu ba a tambayar mu. Ashe wannan sunna ce daga cikin Alqur'ani, kar a tambayi shehi wani abu, sunna ce daga Qur'ani, fala tasalanni an shay'in. To mun samu wannan hujjar, Asadus Sunnah ya kama ita daga kisar Annabi Musa da Khidir. Sai ce wa minha an takuna, daga ciki ce ka zama mai miƙa wuya cikin duk abin da aka yi, duk abin da aka yi, ko da ko wannan shehin naka ya aikata wani abu mai kamar da sabo, kar ka kuskura ka tanka mai. Dan in ka tanka mai ka ce dan mi, dan mi aka yi, to ba za ka rabauta ba. Eh, wannan ma cikin sharɗan Musa da Khidir ne. In ittaba'atani fala tas'alanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. Haka ya ce marko da suka tafi, fantalaka hatta idza rakiba fi safinati kharaqaha qala akhartaha litughriqa alaha laqad ji'ta shay'an imran. Da suka tafi, malamin shi Khidir, wanda Allah ne ya ce zo ne mashi ya karantar da kai, zaka samu ilimi a wurin shi. Wai da suka tafi sai suka samu jirgin ruwa suka hau. Ana cikin tafiya a jirgin ruwa, abun mamaki, an tsakaita teku. Khidir sai ya ɗauki wani allo, wani gatari, sai ya sare jirgin a tsakiya, ruwa zai shigo. Akramakumullahu, wannan abun haramun ne a shari'a ko halal? Zunubi ne ko lada? A kai in ka ce lada ne, Annabi Musa bai da lada ba ne. Shi ya sanya yayi fada, a kharaqta hali tughriq ahlaha. Wato ashe wannan shehin tarbiyyar da aka turo Musa a gurin shi aikin sabo kawai yake yi. Dan wannan zai kashe mutane ne, ga asarar dukiya, amma haka shehin yake. Kuma a nan fa wannan malamin na Khidir bai yi laifi ba, hatta hasali malamin nan na Annabi Musa bai yi laifi ba, hasali ma Annabi Musa shi yayi laifi da ya tambaye shi. Sai ce a ba haka muka yi da kai ba, ba mai alkawari da kai ba cewa kar ka tambaye ni komai, daman sai na gaya maka innaka lan tastati'a ma'i sabra fa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Haka kaga malamin nan yayi sako na yanka na fasa jirgi. Da suka yo gaba, Annabi Musa ya bashi haƙuri, la tu'akhidhni bima nasitu wa la turhini min amri usran. Sai ce to shikenan mu tafi. Da suka yo gaba, malamin nan na Annabi Musa, ƴan uwa, wannan Qur'ani ne nake karanta mu, kar ku ce a Jawahirul Ma'ani ne fa, Qur'ani ne fa, a Qur'ani littafin Allah ake wannan zancen.
Suka yo gaba, sai aka ce sai suka haɗu da yaro. Fantalaka hatta iza laqiya, fantalaka ta zalaqiya gulaman qatala, qala aqaltalta nafsan zakiyatan ko nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukura. Da suka yo gaba, sai suka zo suka haɗu da wani yaro. Khidir sai ya kama wannan yaron ya buga shi da bango, ya buga kanshi da bango, sai yaron ya mutu nan take, ko halba bai ba. Jama'a, kisan kai halal ne ko haram? Kisan kai halal ne ko haram? Mun san haram ne ko? Masha Allah. To malamin Annabi Musa, a gaban Annabi Musa aka yi wannan zunubin. Shehun tarbiyya ne kuma yake wannan. Kuma wannan shehin ba Shehu Tijjani ba ne ya ce a neme shi, ba Shehu Ibrahim ba, Allah ne ya ce a neme shi. Kun san waye almajirin? Annabi Musa. Annabi Musa ne almajirin. A gaban shi ake wannan saban, ya kasa daurewa yayi magana. Qatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukuran. Dazu shay'an imran ne, mara kyau ne, amma dai wannan har ya fi shi rishin kyau. Wannan kam shay'an imran, shay'an imran, shay'an nukuran. Haka Khadir ya sake cewa qala alama qul laka innaka lan tastati'a ma iya sabra. Sai ce ya haƙuri, in sa'altuka an shay'in ba'da fala tusahibni qad balagta min ladunni uzra. In dai na ƙara maka laifi, na ƙara tambayar ka abin da baka gaya mun ba, na ƙara ma tambaya, in sa'altuka an shay'in ba'da, in na ƙara ma tambaya. Kun ji ka'idarsa ta farko, sharadin shehi murabbi ba a tambayan shi duk abin da yayi. Wannan ana magana ne lokacin tarbiyya, ba bayan an kammala ba. Bayan an kammala tarbiyya, da kai da shi za ku iya zaunawa ku yi shawara, za ku iya yin komai, wannan ba komai. Amma asna'at tarbiyyah, lokacin tarbiyya, shine wannan ka'idar ta Alqur'ani. Ka'ida ce daga Alqur'ani, ka'ida ce daga Alqur'ani. Saboda haka da suka yi gaba, fantalaka hatta iza ata ahla qaryatin istata'a ma ahlaha fa abaw an yudayyifuhuma fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadha fa aqama qala law shi'ta latakhatta alaihi ajra. Nan ba faɗa yawa malam ba, shawara kawai ya bayar. Sun yo gaba, suka nemi iske gari, suka nema a garin a ba su gurin kwana, a ba su masauki, aka hana su. So da haka suka wuce, ba samu, suka zaga garin ba suka wuce, sun je bayan gari, Khidir sai ga wata katanga za ta faɗi, sai ya sa hannu ya gyara ta. Annabi Musa ce a gata malam laushi ita nan ba faɗa ba ne, can ɗazu a kharakta hali tugurka ahla a qataltu nafsan zaki tumbige nafs, faɗa ne ɗazu, amma yanzu tun da alƙawari ka ji fa a nan fa mu lura da wani abu. Annabi Musa ya bi shehin shi yayi sabo har sau biyu. Ɗaya yayi attempting zai kashe rai, bai kashe ba. Ɗaya kuma ya ma kashe ran, amma har yanzu yana mai biyayya. Kai a ɗazu ma kafin ya kashe ran faɗa ne yake mar, amma yanzu bayan ya kashe ran kuma ladabi yake mai. A karmakallahu laushi ita la takhatta alaijar to a karmakallahu ko da yake, amma ni ina ganin da an so sai a nemi mai katangan nan ya biya mu lada, kaga sai mu sai abinci. Wai yana wa shehi murabbi mai sako irin wannan biyayya. Me kuka fahimta nan? To akwai wata ka'ida ta in kai almajiri ne kana bin shika wannan, ko a harkar sana'a, in dai za a kawo ni gurinka ka koya min sana'ar da ka iya, amma kana cewa a yi kaza, ina cewa a ba haka ya kamata ba, ba zan iya ba. Wannan shine kawai ladabi ne na mai koyo, ladabi ne na mai koyo. Duk mai koyar da mutumin da ke mai gardama to ba zai rabauta da samun abin da ake koyar da shi ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To wannan daga Alkur'ani ne. Saboda haka maganar Munyatul Murid ta samu tabriri daga Alkur'ani. Kuma dama haka Asadus Sunna ya faɗa, ya ce a je a duba cikin Suratul Kahfi, kamar yadda shi mai Munyatul Muridin ya faɗa, a je a duba cikin Suratul Kahfi akwai maganar. Allah ya saka da alkhairi a sunna, Asadus Sunna. Maganan auren matar shehi, gaskiya ko da yake wannan shi bai zo cikin kisan Musa da Khidir ba, amma ni dai gaskiya ba zan iya auren matar da shehi na ya aura ya saki ba, ko ya rasu ya bari, gaskiya ba zan iya ba. Asadus Sunna, kai in zaka iya wannan ba wanda ya hana ka. Irin matar Malam Albani, Allah ya rahamshe shi, da matar Malam Jafar, matansu da suka bari, Allah ya rahamshe su, duka ana iya zuwa a dan gwada, Allah shiga fata malam, ba komai, ba komai, shari'a ta ba da dama. Amma ni dai akan kaina, tunda ba a ce dole sai na aura ba, sai na ce to ba na iya ba saboda wani ihtirami na wannan shehin da ke raina, ba wai haramun ba, saboda ihtiramin da ke raina na wannan shehin ne na ce ba na iya ba. To tunda na ce ba na iya ba, ba zunubi ba ne wannan ai. Amma wanda ya ce zai iya, shari'a ta ba da dama ka ɗauke shi a wannan. Sai ya ce to an samu daga littafin Malam Mudi Salga, Allah ƙara Malam Mudi Salga rahama, ya ce a cikin littafin shi yake koyar da mutane wannan zunubin. Sai na gabana sai faɗi, na ce to a Muniyatul Muridi dai ba a samu ba, amma a littafin Malam Mudi Salga shi kuma ina ya samu wannan karatun? Sai Asadus Sunna karanta baitocin. Ku ji baitocin. Asadus Sunna, Allah ya saka da alkhairi, ya kama da baitocin, ko da yake bai fassara ba. Aka kalla ba kowanne muke jin larabci ba, in an kawo a riƙa fassarawa dan Allah, ba kowanne ke jin larabci ba. Abinda ka kawo zan yi zan fassara saboda masu saurare. Akwai wanda yana nan yana ta cewa kai dama malam ya fassara, to ku yi haƙuri bari in fassara muku, duk da dai ni ba malam ba ne.
Yana cewa inna Shaykhi Tijani shaykhun karimun malahu fi zawil kamali nasiru. Yace, inji Shehu Mudi Salga, yace kaga shehin nan nawa da nake bi shine Shehu Tijani, ai shehi ne mai girma, dan a cikin sa'annin shi a waliyai su ne zawil kamali, a waliyai ba ya da tanka Shehu Tijjani, a cikin waliyai ba da tanka, ba da tanka. Ai shi ka kalli manya-manyan malami, sai an faɗi babban malami sai ka janci almajirin Shehu Tijjani ne, ashe ya tabbata ba da tanka. Sai ce dan me ya samu wannan matsayin? Sai ce saboda warisal Mustafa, dan ya gaji Annabi Muhammadu. Ya ce da ya gaji Annabi Muhammadu fa adha imaman fi amamin, gadin da yawa annabi da ya zama magajin annabi, kuji sai ce me ya maida shi abin da ya zama? Ce da ya zama magajin annabi, da ya gaji annabi sai ya waye gari shugaba kuma a gaba. Gadon da muji ashe izan Shehu Mudi Salga yana cewa duk darajar nan da kuka ji Shehu Tijjani ya samu ba dan komai ya same ta, dan shi magajin Annabi Muhammadu ne. To a wannan kalma ina maganan cewa an koya mutane kaskantar da annabi? Ai sai dai a koya mutane girma annabi. An ce Shehu Tijjani babba ne duka a waliyai babba ne, eh, amma bai fasa mu girma ba sai da ya zama magajin Annabi Muhammadu. Al-ulama warasatul anbiya. Ka san kuwa tun da shi ne ya gaji Annabi Muhammadu, ashe shi ne ƙasa da Annabi Muhammadu. Albarkan Annabi Muhammadu ne ta maida shi haka. Sai ce to warisal Mustafa, gadan da yawa Annabi Muhammadu ya sanya adha ya hantsanta imaman, jagora, shugaba, fi amamin, a sahun gaba mutane sun kaddamar da shi. Sannan wannan matsayin nashi ya zama lahul anamu tushiru, ai tushirul anamu ilaihi, mutane ya zama suna ishara zuwa ga matsayin shi nan, isharar da ake nuni na matsayin shi, sai ce ya same ta ne dan ya gaji Annabi Muhammadu, dan ya zama magaji. Malam Asadus Sunnah, kai ka kawo wannan baitocin bari ba kai ka kawo su. A nan sai nake gani kana faɗin yadda Shehu Mudi Salga yake faɗin duk inda ka ji wani waliyi, Shehu Tijjani ne shine malamin Shehu Ibrahim. To Shehu Tijjanin ma ba wai almajirin Shehu Ibrahim ba, Shehu Tijjanin ma bai zama abin da ya zama ba sai dan yana magajin Annabi Muhammadu ne. Warisal Mustafa fa adha imaman fi amamin lahul anamu tushiru wa lahu rutbatun, yana da wata daraja da samat ta ɗaukaka lima'alin zuwa ga ɗaukaka ɗaukaka, wa huwa fi fil kauni badarun muniru. Sai ce a cikin wannan martabar tashi, a cikin wannan duniyar, sai da martabar Shehu Tijjani kun san ta mecece? Saboda ya kasance shi ne farin wata mai haskawa. Ka san me yasa Shehu Mudi Salga kira shi da Badaru, bai kira shi da Shamsu ba? Kuma ka san a tsarin waƙar Shamsu zai iya shiga ko? In ka san kawai na aro za ka san Shamsu za ta iya shiga a wurin, amma bai ambace shi da Shamsu ba, sai ambace shi da Badar. Ka san dalili? Dalili, shi farin wata baya da hasken kanshi, yana an so haske ne daga rana. Idan ya yi muwajahar rana sai reflecting. Hasken farin wata ba nashi bane, reflecting ne na hasken rana. Yana so gama da hasken Shehu Tijjani reflecting ne na hasken Annabi Muhammadu. Shine wannan tashbihin da ya kawo anan, yace wa huwa fiha fil kauni badrun munir. Shehu Tijjani farin wata ne dan me? Baya da hasken kanshi. Duk in kun ga wani haske, reflecting ne na hasken Annabi Muhammadu a jikin Shehu Tijjani, shine kawai, baya da hasken kanshi. Sai ce wala fil wara manaqibu shatta, yana fa da darajoji mabambanta a cikin halitta. Wala fil wujudi fadlun shahiru, yana da wata falala shahararriya a cikin halittu. Ya ishe ka ai, duk duniya ba wanda bai san Shehu Tijjani ba, babu. Duk duniya babu, babu inda zaka ji ba san Shehu Tijjani ba, in dai akwai musulunci a wurin. Shehu Tijjani ba inda ba san shi duk duniya. Shi ba malami ne na jiha ba kaman kai, ba malami ne na ƙasa ba, ba malami ne na nahiya ba, malami ne na duk duniya. Wannan kam ai ba mahallin jadal bane. Farin sanin da kawai Shehu Tijjani ba dan Najeriya bane. Dan me? Kai akwai wani malamin ka da ya bar ƙasar shi ya je wata ƙasa aka san shi irin sanin da aka wa 'yan wata ƙasa suka wa Shehu Tijjani? Ashe wannan ba mahallin saɓani bane ko jayayya. Yana da falala mai shahararriya a cikin duniya gaba ɗaya. Yace nuruhu yubhirul uqula, duk da kai ka karanta shi da yabharul uqula. Yace hasken Shehu Tijjani yana gigita hankula. Lihaza an sanahul ba'u tawil kasiri, shi ya sanya saboda haka duk wanda yake gani yana da tsawon hannu, in ya tashi zai yabi Shehu Tijjani sai hannun ya koma gajere, baya iya yin abin da yake so ba, saboda yalwar mahasin ɗin Shehu Tijjani. In ka tashi faɗa sai ka rasa ta ina ma za ka fara. Ya ce kulli man yabtagir rashada wayar junai la fatihin ladaihi khairun kathiru. Sai ce ka faɗa ga dukkan mutumin da yake neman rushudu. Annabi Musa ita ce ta yi neman gurin Khidr, halatta bi uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. To ita ce Annabi Musa tafi. To in dai har Annabi Musa zai tafi neman rushudu gurin wani, ashe dukkan mu wajibin mu ne mu tafi neman rushudu. Sai Shehu Mudi Salga ce to me neman rushudun ka faɗa masa in dai yana son rushudun nan, yana son ya samu fatihi, to ga Shehu Tijjani akwai alkhairi mai yawa, ya iya zuwa. Shawara ce bada.
Wato ya dan maka haka ne, ce in dai kana neman fatahi, kana neman rushudu, to ni dai na san gurin Shehu Tijjani akwai alkhairi mai yawa, ko ka iya leƙawa wala Allah ka samu. Ai asali suna shi shaida ne, dan duk karatun nan da yake daga can zauren Shehu Tijjani ya samu shi, haka ya faɗa a farkon karatu. Ashe ladaihi khairun kathiru, asali sunna ma ya shaida. Sai ce sir ala nahjit Tijjani, kai tafiya akan wurdin Shehu Tijjani, dan in kai tafiya akan wurdin Shehu Tijjani litahaza zaka rabauta bil amani da aminci. Fa huwa al malazu al mujiru, shine mafaka mai ba da kariya. Ka san me yake nufi? Wuridin Shehu Tijjani shine mafaka mai ba da kariya. Me yake nufi? Ishara da cewa a cikin wuridin Shehu Tijjani akwai la ilaha illallah, akwai istighfari, akwai salatu annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai fara maka maganar la ilaha illallah nan, dan la ilaha illallah hisni faman dakhala fi hisni amina min iqabi, shine al'amanu din da yake faɗa. Duk wanda ya shiga wancan wuridin na Shehu Tijjani, tunda akwai la ilaha illallah, ya shiga cikin ginin Allah. Duk da wannan hadisin na san zaka ce da'ifi ne, eh da'ifi ne, to amma ka san ka'idar malamai, ana iya yin aiki da hadisi da'ifi fi fada'ilil a'mali da fi at-targhibi da fi at-tarhibi. To a nan za mu ɗauke shi a cikin fada'ilil a'mali ne da kuma at-targhib. So da haka zai yi aiki. Wannan ka'idar malaman hadisi ne, na san ka san wannan, ba sai mun wani dogon jawabi ba, duk da na san kila masu sauraron ka wani bai sani ba. So da haka ishara ne zuwa ga cewa akwai la ilaha illallah a cikin ɗariƙan Shehu Tijjani, dan da ba komi ba ne ba, famal wirdu illa dhikru lillahi wahdahu tusalli alal muhtari khairi wara'i khairi wara'i. So da haka la ilaha illallah ne da istighfari da salatin annabi. So da haka sai ce to tunda akwai la ilaha illallah, in ka shiga wurin Shehu Tijjani ka samu amana, ka samu aminci. Dan me? Faman dakhala fi hisni amina min iqami, faman dakhala hisni amina min iqami. Sai ce falakal bushra, ina yi maka albushir, in ataita ilaihi, in dai ka zo ma wannan wurin da Shehu Tijjani, dan fa huwa haqqan bi kulli khairin jadiru, dan malamanci ne, macancanci ne da kowane irin alkhairi. Sai ce dan me? Fihi tukfa kullu hammin. Duk da kai ka ce kullu hammin, shi ko tukfa kullu hammin ne, ban dai san ko nawa ne daidai ba ko naka. Kai ka ce fihi tukfa kullu hammin, ni kuma na ce fihi tukfa kullu hammin. Fihi tukfa kullu hammin, a cikin wuridin ɗariƙar Tijjaniya ne idan mutum ya shiga ake isar masa dukkan wani abu da damuwa da baƙin ciki da hammu da gammu. Allah zai isar maka da damuwa, zai yaye maka damuwa, ya yaye maka baƙin ciki in dai ka shiga wuridin Shehu Tijjani. Shi kuma ishara zuwa ga mi? Ishara zuwa ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda al-Imam At-Tirmidhi ya ruwaice shi, kuma Imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaice shi a cikin Musnadu, Al-Hakim cikin Mustadrak ya ruwaice shi. Hadisin da tsawon shi, abin da hadisi yake cewa an Tufail ibn Ubay ibn Ka'ab an abihi qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza zahaba sulusal layli qama fa qala ya ayyuhan nasu uzkurullaha uzkurullaha ja'atir rajifa tatba'uha ar-radifa ja'atil mautu bima fihi ja'atil mautu bima fihi. Qala Ubay qultu ya Rasulullah inni ukthiru as-salata alayk fakam aj'alu laka min salati? Faqala ma shi'ta. Qala qultu ar-rubu'u. Qala ma shi'ta fa in zidta fa huwa khairul lak. Qultu an-nisfu. Qala ma shi'ta fa in zidta fa huwa khairul lak. Qala qultu as-sulusaini. Qala ma shi'ta fa in zidta fa huwa khairul lak. Qultu aj'alu laka salati kullaha, aj'al laka salati kullaha. Fa qala in ja Annabi sallallahu alaihi wasallam izam tukfa hammuka wa yughfaru dhanbuka. Maganar Shehu Mudi Salga bata dawo ba na cewa fihi tukfa kullu hammin wa gammin. Hadisin da tsawon shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda At-Tufail dan Ubay ibn Ka'ab ya yi ruwaya daga baban shi Ubay ibn Ka'ab, shi Ubay ibn Ka'ab sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka sani. Shi Ubay ya ce idan dare yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan tashi riƙa kira na ce mutane ku tashi ku ambaci Allah, ku tashi ku ambaci Allah, kiyama fata taho, kiyama fata taho, ranan take raurawar da zukata ta tsoratar, ta tazo, mutuwa ta zo. Yace to yana yin wannan kira cikin dare ko da wani lokaci idan sulusai ne ya tafi na daren. Ubay ibn Ka'ab ce sai na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya Rasulullahi, ni fa mutum ne mai yawan yi maka salati, me zan sanya daga cikin salati na a gurinka? Sai ce abin da ka so. Akwai maganganu cikin cewa mai yawan salati. A ruwayar Imam Ahmad ya ce ina yawan yin qiyamul layli a dare, me ya kamata in sanya a wannan lokacin na salati akan ka, ma'ana in dakatar da qiyamul layli, in rage qiyamul layli, in yi ta ma salati.
Sai Annabi ya ce abin da ka so. Sai ce in sanya rubu'i, wato kwata, 1 over 4. Sai Annabi ya ce eh, in ka so, amma da zaka ƙara da yafi. Sai ce in sanya rabi. Sai Annabi ya ce yes, in ka so, amma da zaka ƙara da yafi. Sai ce in sanya sulusaini, ma'ana two sat, kashi biyu cikin uku. Sai ce eh, in ka so, amma da zaka ƙara da yafi. Sai ya ce to zan sanya maka duka lokaci na zama salati a gare ka ya Rasulullah. Sai cewa yayi izan tukfa hammuka wa yughfar zambuka, aiko da haka ne za a isar maka, Allah zai yayi ma dukkan damuwa kuma ya gafarta ma zunubi. Wannan hadisin shine Shehu Mudi Salga yake ishara cikin wannan baitocin aka kalla. Yanzu dan Allah, a cikin wannan baitocin ina ne aka samu cewa an koya wa mutane su daina ganin girman Annabi? Ai su ƙara ganin girman Annabi ne aka koya musu, tunda an gaya musu da salatin Annabi ake samun yayewar bakin ciki. Shehu Tijjani da duk abin da ya zama baya da hasken kanshi, shi farin wata ne, yana ɗauko hasken shi ne daga rana, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan ma wurasar shi da Annabi Muhammadu ta sa ya zama abin da ya zama. So da haka wannan shine abin da nake gani zan yi magana akan waɗannan. A nan da ya karau kalla ba a samu inda aka ce a koya wa yara kin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai maganan ka ta ƙarshe cewa a cikin littafin Nishin Mudi Salga ka yi maganan cewa Jauharatul Kamali an ce ba a karanta ta da taimama sai da tsarki na ruwa. Sai kake cewa wai dan tafi sallah. A'a, a karaukalla akwai sabanin fahimta. Na farko abin da ka faɗa cewa jauhara ba a karanta ta sai da tsarki na ruwa, eh, haka nan ne. Wannan dukkan mu mun yadda. Wannan shine kaida cikin ɗariƙan mu. Jauharatul Kamali idan ba ka da tsarki na ruwa to ba za ka karanta ta ba. Amma sallah kana iya da taimama, karatun Qur'ani kana iya da taimama. Ka san dalili? Saboda jauhara ba dole ba ne, amma sallah dole ne. Shi ya sanya ba za ta faɗi da akan kowane hali ba. Karatun Alqur'ani dole ne, ba zai faɗi a kowane hali, amma jauhara ba dole ba ne. Kasancewa ta ba dole ba shi yasa aka ce to in ta samu, an samu ruwa ayi, in ba ta samu shikenan. Shine kawai dalili. Jauhara ba dole bace, shi ya sanya idan ba a samu ruwa ba shikenan. Amma sallah yanzu aka ce sallah in ba a samu ruwa ba kar a yi, kenan akwai wani hali da za a shiga kin sallah. Ita ko sallah kasance wata dole a duk halin da kasance kanka sai kayi. Wannan shine kawai ma'ana. Jauhara ba dole ba ne, so da haka in baka samu ruwa ba ba sai kayi ba, ba komai. Sallah dole ne, ko baka samu ruwa ba ka yi taimama ka yi. Jauhara ba dole ba ne, in baka samu ruwa ba ba sai kayi ba. Karatun Alqur'ani dole ne, so da haka ko baka samu ruwa ba kana iya taimama kai karatun Qur'ani. Wannan shine dalili ya karo kallah, ba wani bayan wannan. Allah ya saka ma da alkhairi. Sai ka ce an ce da an karanta 12 Annabi sallallahu alaihi wasallam yana halartowa, shi ya sanya wai in wani ya zo ya ce maka ya ga Annabi ai wane ne? Allahu akbar. Wanda yake ƙara nuna maka shehannanmu ba su ɗauki wani abu wanda yake da matsayi irin na abin da ya zo a cikin sunna da Alƙur'ani ba. Sallah, duk mutumin da ya raka'a biyu sai Annabi ya halartar masa inda yake. Wannan ko ba wani abun biye biye ba ne, dan ba inda za ka yi raka'a biyu ba ka zauna kai tahiya ba. Kana yin tahiya, a cikin tahiya za ka ce assalamu alaika, alaika, assalamu alaika, aminci ya tabbata a gare ka, dan kana ɗauka da wani kake, ayyuhan nabi'u, ya kai wannan annabi. In baya gaban ka kace assalamu alaika fa ƙarya kake yi. Wannan shine aka nade mana fa, assalamu alaika ayyuhan nabi'u wa rahmatullahi wa barakatuh. To amma duk da muke sallah muna ce assalamu alaika ayyuhan nabi'u, duk muna ganin shi ne? To sallah duk in kai biyu sai Annabi ya halarta wurin. Jauhara ko bayar Allah har ma sai an yi 12. Dan me da nuna maka bata kai sallah ba? Amma kusanci ne da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan halartar halarta ce na ma'ana, ba halarta bace na hissi. Qur'ani yana ce mana in kana irin wannan magana mutane za su kawo baiken ka gata malam, za su kawo su riƙa ganin ka wai kamar ma baka fahimci addini ba. Qur'ani yana ce mana ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Ba wani lafazi da mutum zai yi sai a nan tare da shi akwai raqibu da atidu. Har wannan zancen da nake yi akwai raqibu da atidu, in ji Alqur'ani, a nan inda nake. Da Allah masu kallo na a waya kun gansu? Kun ga raqibu da atidu? Rishin ganin su shikenan sai mu karyata ayan Qur'ani mu ce raqibu da atidu ba sa nan. Wannan raqibu da atidin da nake magana yanzu Qur'ani ce suna tare da ni. Kai ma da kake Najeriya, kake Kaduna, kana nan yanzu Qur'anin yana raqibu da atidun suna tare da kai. Ga wani ne yana kallo na daga Dubai, yana kallon shi gashi. Shi ma yanzu a can Dubai Raqibu da Atidin suna tare da shi. Ya za mu kalli wannan nasin? Aka kalla, akwai abubuwan da ba dole sai hankalinmu ya gane ba. Ku daina kiran mutane zuwa ga cewa dole sai hankali, sai abin da hankali ya gane ne za a yi. A'a, imani ake buƙata da taslimi. In aka ce za a riƙa auna abubuwa da hankali, aka rauka abubuwa da yawa a cikin addini, asalola da yawa a cikin addini za a musu rauni, kuma sai a dawo a faɗi ba nauyi. To a taƙaice dai wannan shine abin da nake so in faɗa. Sai da ƙarshe, a maganan gemu da kake yi, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda dai kai ta yabo shehannan mu ma'abota sunna ne, har kaga sunnan da Shibran ya faɗa na yanke wando ya komo nisfu saki, ka gani daga Shehu Tijani, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, lalle ma'abota sunna ne. Sai na ga daga cikin shehannan mu ma kamar Shehu Rubuci, gemun shi yafi naka tsawo, saboda shi ma ma'abocin sunna ne. Aka kalla mu maganan wani ɗauke wando da aji gemu, mu barka ji bambancin mu da ku. Mu sunna a aikace muke yin ta, ba kamfen muke da ita ba. Shine bambancin mu da ku kawai. Muna aikata sunna duk abin da, amma yanzu dan na zo na aikata wajibi na, sai na riƙa tara mutane ina musu tallan na yi ibada? To dan Allah ne ko dan su? Yanzu na zo na yi sunna, har sai na karaɗe duniya da cewa ni na yi sunna? To dan ni da karaɗe duniya na ce mutane na yi sunna, dan su ban me? Allahn da ne dan shi ya san na yi ko? Shine bambancin mu da ku. Mu ba ma kamfen da sunna, wajibin mu ne mun aikata, ba bukatan sai mun zo muna yawo muna tallar riya da ita, muna cewa mu sunna muke bi. Shine bambancin mu da ku. Duk abin da za ku faɗi na sunna muna aikatawa. Bambanci, ba ma tallar sunna mu riƙa cewa sunna, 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 muna tallata kanmu da ita, muna riya, muna sum'u, ba ma yi. Mu muna yin abun mu ne tsakani da Allah. Ko mutane sun gani ko ba su gani, da ba shine damuwar mu ba. Allah da ya umarce mu ya ga mun yi, shikenan. Ko kuma idan kuka yi ma mutane ba su gane kun yi ba, sai kun tallata mu fa sunna, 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 sunna. A karakullah haka ne fa. Da ƙarshe kake cewa mutane suna ta kiran ku, suna cewa za su fita daga ɗariƙa, kuna ba su shawara, kuna cewa kar su fita, da Allah in sun fita suwa za su gyara? Za mu gyara, ba komai, su fita. Duk wanda ya kira ka ce zai fita daga ɗariƙa, ba shawara ka ce fita, za mu gyara abun mu. Da fatan ka ji ni. Dan Allah, Asadu Sunna, duk wanda ya kira ka ce zai fita daga ɗariƙa, ce masa ya fita. Mu kamfen muke muna neman jama'a ne a zatanka? Kamfen muke muna neman jama'a ba. Za mu kare abun mu. Ba jahilai ba ne a cikin ɗariƙa, wallahi ba jahilai ba ne. Muna da, astaghfirullah, bana daga ciki, ina so in ce maka muna da malamai. Ni ba malami ba ne, amma muna da malamai. Zan tsaya a nan. Kamar yadda kace zaka ci gaba da karatunka kullum, insha Allah ni ba zan iya ce ma zan ci gaba da yi kullum ba, saboda ina da uzurori da yawa a yanzu. Ni ɗalibi ne ma a wani guri, ina da uzurori na karatu da nake yi, ba ni da lokaci cikakke. Amma dai zan riƙa bi duk lokacin da ka ɗan tattara yar hadiyyar taka, mu kuma sai mu yi tukuici a kalla. Ina so dai in bahar da kai da abu ɗaya. Kaga amfani da kake da hankali, to zan ƙara ce maka kula da kyau. Usulubin da kuke kuna wani usulubi ne na wasa da hankalin mutane, ku riƙa yaudarar su. Yanzu wannan baitocin duk da ka janyo ka ƙi fassara su dan me? Dan in ka fassara su ba abin da hakan ke nunawa sai yanda yan ɗariƙa suke nuna girman Annabi Muhammadu. Shehu Tijjani ma bai zama komai ba sai da ya zama magajin manzo Allah sannan. To wannan abin da kuke na wasa da hankalin mutane, muna kallon ku. Saboda haka ina so ka ƙara wasa kwakwalwarka, ka ƙara yin fikira doguwa. Na san kuna zauna ku tsara abubuwa, kuna da tunani mai kyau ta ina za mu fito mu kama hankalin mutane. Muna kallon ku a karau kalla. Mu ma muna da wayan, da wayan mu garus ga da wayan mu. Saboda haka gaskiya kana da buƙatar ƙara wasu a tunaninka, don duk ƙofofin da za ka buɗe ka fita, wallahi muna kallon ka, kuma zan biyo ta wannan ƙofofin. Allah ya saka Asadus Sunna, mun gode da wannan hadiyya. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.